Tabbatar da sufanci a yadda yake, da gaskiya za a samu matsala. Zuwa wannan lokaci dai za a ma ce ba a samu sufancin ba gaba ɗaya. Amma a haƙiƙanin al'amari shi tasawuf ba kamar yadda mutane suke tsammani ba ne, a'a.
Ina wurin taro.
Sahabbai ana koyar da sufanci. Tun zamanin sahabbai suna raye ana koyar da sufanci a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yake ba mu zo da ainihin abin da muke so mu zo da shi ba sabida wayansu dalilai, za mu yi ƙoƙari dai mu ƙaddamar da ɗan wayansu dalilai game da wannan maganan da muka faɗa na cewa shi ainihin tasawuf yana da shugabanni, musamman a cikin sahabbai. Dama sahabbai sun kasu kashi uku. Kashi na farko ana kiransu ahlul zahir, kashi na biyu ana kiransu ahlu albatin, kashi na uku ana kiransu sahabbai ne, mutane ne na sinfi ne na fada'ilul a'mal, wa'anda suke ta hanyar mutanen zahiri, su irin su Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kamar yadda shi kansa yake ce mana cikin Sahih Bukhari: inna nasa yu'khaduna bil wahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane ana kama su lokacin ma'aiki yana raye da wahayi. Duk wanda ake so a san me yake ciki, to za a san shi da wahayi, za a saukar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayi a san shi. Amma da wahayi ya yanke, ba a san mutum sai da yanayin aikinsa na zahiri. Shi yasa yake ce: faman azhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu wa laysa lana ila sariratihi min shay. Duk wanda ya bayyana mana aiki na gari, za mu yadda da shi, za mu amince shi, za mu kuma bi shi. Amma wa man azhara lana su'an lam na'manhu wa lam nusaddiqhu wa in qala inna sariratahu hasana. Wanda ya cire mana ko kuma ya bayyana mana da ba shi ba, to ba za mu sake yadda da shi ba ko da shi ya ce alheri yake nufi. Wayannan su ne zahiri, su Sayyidina Umar bin Khattab, dama su a zahirin suke aiki. To akwai kuma mutane da suka hada tsakanin zahiri da batini. Dama shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye ma sai da ya hada tsakanin mutane uku. Akwai mutanen da yake koyar musu fanni da ya shafi ainihin ilmul akhlaq, akwai kuma waɗanda ake koyar musu ilmu ash-shara'i' wal ahkam. To waɗannan mutane da ake koyar musu ilmul akhlaq, haɗa tsakanin ilimi guda biyu, ilmomi guda biyu, ilmu al-akhlaq wa ilmu al-a'mal. Akwai irin su Hanzala al-Usaidi, katibul wahyi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine wani lokaci a cikin Sahih Imam Muslim ana karanta, wani lokaci ya fito da safe ya tarar da Abubakar Siddiq, yake ce masa: ya Abubakar, nafaqa Hanzala, ya Abubakar, ai Hanzala ya zama munafiki. Sai Abubakar Siddiq yake ce masa: ma za ta kulu ya Hanzala, wannan me kake faɗa? Sai ya ce masa: ato inna kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu lokacin da muka kasance muna gurin ma'aiki, yudhakkiruna aljannata wan nar hatta ka'anna ra'y ayn, yana tunatar mana wuta da aljanna har kasance muna ganin ma kamar ma muna ganin ainihin aljanna da wuta. Amma kuma mun zo cikin iyalanmu sai mu manta da komai da komai. Wannan ba munafurci ba ne ya Abubakar, kamar yadda ni nake gani?
Sai Abubakar Siddiq yake ce masa, ai to mu ma gaba ɗaya mu hakan yana samun mu, sai mu je gaban ma'aiki ya yi mana hukunci. Fantalaq ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka je gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, na faqa Hanzala Abubakar, Abubakar da Hanzala sun zama munafukai. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, subhanallah, ma za ta qulun, me kuke faɗa wannan nake ji? Sai suka ce, ya rasulullah, inna kunna indaka tudhakkiruna aljannata wan nar hatta ka'anna ra'i ayn, fa idha kharajna min indika عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا من ذلك. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam me zai ce musu? Zai ce musu, a to ai wannan maganar naku gaskiya ne. Law kanat qulubukum takunu kama takunu indi wa bi dhikri la safahatkum al mala'ika wa hatta tusallima alaikum fi turuq. Ai inda zukatanku za su kasance a gidajenku kamar yadda suka kasance a gurina, ma'ana lokacin da kuke tare da ni, da mala'iku sun zo sun gaggaisa ku akan titunanku. To ka gani, wannan shine tasawuf. Shi yasa malamai da suka tabbatar da sufanci kamar irin su, ba ma za mu shigo cikin littattafan sufaye a ce mana ai daga cikin littattafan su aka ɗauka ba, a'a, bari mu shigo cikin littattafan su malaman Wahabiyawa, wanda shike su suka ɗauke su malamansu, amma dai su ba su ɗauke su almajiransu ba, irin su Alhafizu Zahabi. Shi Alhafizu Zahabi radiyallahu an, a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, cikin kuma tarjama na al-Imam Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri, yake tabbatar mana shi Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri ya rayu da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin su Anas ibn Malik da sauransu. Amma kuma shi yake ce mana, shi Al-Hafiz Zahabi yake ce mana ya nakalto daga Tabaqatun Nussak na Ibn al-Arabi, yake ce mana shi Ibn al-Arabi kuma shi shaykhu wa faqihu wa musnidul haqq, a gurinsa aka nakalto cewa Hassan al-Basri yana da daraja lokacin rayuwar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yana koyar da sufanci. To a nan dai za mu fahimci cewa ai tasawuf su ne mutanen da aka san su lokacin da sahabbai suke raye. To yaushe aka samo suna ta Ahlus Sunna wal Jama'a? To ainihin suna ta Ahlus Sunna wal Jama'a da kansa su mutanen da ake kiransu sufaye su suka fara faɗe shi, domin ba a taɓa sanin wannan sunan kafin su ba, irin su Muhammad ibn Sirin, irin su Al-Hasan al-Basri. In ka shigo cikin Sunan Darimi za ka tarar cewa lokacin da fitintunu sun yawaita kuma mutane sun faɗo cikin abubuwan da suke so, sai muka zamanto muna raba tsakanin mutane, mu dubi sunna a gurinsu, mu dubi kuma mutane bid'a, aha, kuma mu bar bid'a. To da ya faɗi haka, mai suka tabbatar da wannan sunan ga mutanen gaskiya, ma'ana sufaye a wannan lokaci. Shugabanninsu su ne Al'imam Hassan al-Basri. To a hakan shi Alhafizu Zahabi din bai tsaya a nan ba, da ya zo cikin tarjaman Abu Darda, sai ya nakalto maganan Abu Darda da isnadinsa. Maganan nan yake cewa Abu Darda da kansa yake faɗa cewa kuntu tajiran qabla al-mab'ath, na kasance attajiri ne kafin aikuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaa al-islam, da musulunci ya zo, aradtu an ajma'a bayna at-tijarati wal ibadati falam yajtami'a. Na so in tara tsakanin kasuwanci da kuma ibada, amma ba su haɗu ba. Fataraktu at-tijarata wa akhadtu al-ibada.
Sai da al-Imam al-Hafiz zahabi ya bayyana wannan, ya kawo wannan maganan, sai kuma ya yi bayani a ƙarshen yake cewa fa hadha alladhi qalahu, wannan abin da Abu Darda ya faɗa, huwa tariqu jama'atin min was-sufiyya, shine hanyar gabata da kuma sufaye. Hanyar sahabbai kenan muke bi mu sufaye, da shaidan su malaman wahabiyan, malaman da wahabiyawa sun yarda da cewa su ne malamansu. To kuma ga al-Imam al-Qurtubi, shaidan na biyu, dama na dawo da shaidan al-Imam al-Hafiz zahabi ne ta ɗauki kamar maganan daga sufaye ne kawai yake tasowa. Magana na al-Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa Tafsir al-Jami' li Ahkam al-Qur'an. To shi a cikin wannan bayanin shi al-Imam al-Qurtubi yake tabbatar mana da ya zo kan tafsirin suratu an-Nahl, ya zo kan ayan da take cewa lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha takulun. Sai ya ce ne, ya ce dallat hadhihi al-ayatu ala libasi suf. Wannan ayan ta nuna mana rigunan sufaye da ake sawa. Sai ya ce wa kad labisahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika wannan rigunan da sufaye suke sawa, ma'aiki da kuma wal anbiya qablahu ka Musa wa gairihi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma annabawa da suka abin nan suka wuce suna sa wannan rigan. Sai ya ƙara da cewa qala Ibn al-Arabi faqih al-Malikiyya, Ibn al-Arabi yake cewa wa huwa, wannan riga da ake ce masa as-suf, shi'arul muttaqin wa libasus salihin wa sharatu as-sahabati wat tabi'in wa ikhtiyaru az-zuhad wal 'arifin, wa huwa yulbasu linan wa khashnan wa jayyidan wa muqariban wa radi'an. Sai ya ce wa ilaihi nusiba jama'atun minan nasi sufiyya. Kun san ai Ibn al-Arabi al-Maliki ya rayu a ƙarni zuwa shida, biyar dai ko huɗu zuwa dai biyar. To yau dai a ce kusan shekara nawa? Aha, kusan dai shekara 1000 ko shekara ne kusan 800 ne ko 900 ne. To amma abin da yake ce mana nan shine wa ilaihi nusiba jama'atun minan nasi sufiyya ɗin nan, to ashe rigunan su da kuma alamun su sananne ne. Kuma bayan ya yabe su da cewa sahabati wa tabi'in, wannan alama ce ta sahabbai da kuma tabi'ai, kuma abin zabi ne ga zuhadai da kuma malaman ilmi, malamai masana masanin Allah. Sai ya ce li annahu libasuhum fil ghalibi. Sai ya ƙara da waɗansu baitutuka da cewa na tarar da waɗansu malaman sufaye a Baitul Maqdis, ma'ana shi ne je tarar malaman sufaye a Baitul Maqdis. Wani ɗaya daga cikin malaman sufaye yake karanta masa wayannan baitutukan, yake tabbatar masa sufanci shine aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Yake ce mana: tashajara an-nasu fi sufiyyi wa ikhtalafu fihi wa dhannahu mushtaqqan min as-sufi الاسم غير فتى صافى كصوفي حتى سمي الصوفي. To ire-iren dalilan nan dai suna nan da yawa, sabida mun zo dai a lokaci da ba zai iya ba mu fursa da za mu bayyana abubuwan da ya shafi wannan babin ba. Amma duk da cewa ne an nemi a ɗan ƙaddamar a kan wannan matsalar, shi yasa muka ƙaddamar.
Kamar yadda aka nemo mana muƙaddama ce. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil
Ikon Allah. Wannan shine khairul kalami ma qalla wa dalla wa jalla wa lam yumalla. Ba na ganin fiskan wanda zai yi ta'aliki a wannan faifan, shine a sayi su khairar Sheikh Modibo Jilani. Ban san ko ya iso, ban ga fiskan shi bane ko ban gane shi ba.
Ciyaman, kai za ka yi taliki.
To, abubuwan da Shek ya ƙunshi a cikin wannan.
Salamu alaikum.
Na alaikum salam.
Kai ciyari a matsayin wakilin farfesa.
Na maka.
Sai kai kuma a matsayin sai kai
Kuma sai kai taliki.
Aka maka
Kuma a bar lokaci na tambayoyi.
To, wannan izini ne da madadi tare da haɗe da shi. Abubuwan da Sheikh Shatima ya kaddamar mana a cikin 'yan mintuna, za mu ji kamar bai tsawaita ba, kamar bai yi doguwar magana ba, amma hakika duk abin da ake nema ya ƙunshi a ciki. Menene ma'anar su a lugatan wasu ilahan? Ta ina aka samo sufanci daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? A duka ba inda ya bari bai taɓa ba, har zuwa asalin mutanen baya-baya wanda ake ganin cewa watakila daga kansu ne aka fara samun raba sufanci ko kuma ware sufanci a cikin addinin Musulunci, a ce wani abu ne daban. Wata ran a ce ya yi kyau, wata ran a ce bai yi kyau ba, wata ran a ce ya yi daidai, wata ran a ce bai yi daidai ba. Duk da ba za ka haɗa 'yan abubuwa na kurafa da wasu abubuwa da suka riƙa shigowa cikin lokacin da sufanci ya samu sunan shi nashi na kan shi. Amma a hakika, kamar yadda magabata suke faɗa ne, an karanta littattafan wanda suka rubutu akan tasawuf ɗin, cewa ma'anar sufanci, kamar yadda na faɗa wajen gabatar da shi shek, cewa guda 2000. Wannan ta'arifin malaman sufaye sun yi, waɗanda ba malaman sufaye ba sun yi. A haka dai ba a samu suka a sufanci, misali a ce wani sufanci wani abu ne daban maras kyau, mummuna ba, sai bayan daga ƙarni na takwas abin da ya gaba, daga ƙarni na takwas abin da ya gaba. Ƙarni ne zaka iya cewa wanda ya shahara da manya-manyan malaman lokacin su tabi'ai, mutane ne wanda suka da yanayi na sufanci, ko da ba a samu sunan sufanci da farko-farkon lokacinsu ba. Ma'ana sufanci bai istiklali da sunan shi ba. Suna kuwa dama wannan musala ne. Musala kuwa mun sani ba abun kulawa ƙwarai ba ne a cikin abubuwa, matuƙar abin da musala din ya kunsa abu ne wanda yake mai kyau. Ka san abubuwa na addini daga baya duka aka ta samo musu istilahi, ko misali a ce misali sunan mazhabobi a cikin hanyar abin da ya shafi tashri'i, a ce sunan mazhabobi, mazhaban kaza da sauransu, kira'a wajen malaman kira'a da rawiyansu, ilimin hadisi misali dirayansa da riwayansa, duka irin waɗannan sun sassamo sunaye ne daga baya. To saboda haka ga shi ma sufanci ba wani abu ba ne abin kyama tun daga wancan lokacin, saboda kaɗai abin da ake cewa sufancin, kamar yadda aka faɗa, shine taskiyatun nafsi. Wannan ko mun sani yana daga cikin saƙon da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo duniya da shi ko: yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikul quddus al aziz hakim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuzakkihim. Wato tazkiyatun nafsi kenan, shine tsarkake zuciya. Malaman fiqhu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi iya ƙoƙarin su wajen abin da ya shafi zahiri, gyaran zahiri, yadda za ka yi ibada, yadda za ka yi tsarki, alola, wanka, mu'amala da sauransu. Amma abin da ya shafi zuciya, na ita wannan zuciyar wanda sai ta zama lafiyayya ne, illa man atallaha bi qalbin Salimin. To wannan shine aikin da malaman sufaye suka yi. Malaman sufaye ne, idan mun ce malaman sufaye, ba muna nufin waɗansu mutane sufaye masu sa kaya da datti ba, kamar yadda shan ya gaya mana yanzu ko cewa ta khalafan nasu fi sufi wa talafu jahalan ko qidman ko khidman jahalan qidman fazannuhu mushtaqqan min as-sufi falastu amnahu hadha al-isma ghayr fatan safa fa sufi hatta summiya sufi. Ba yadda wasu ke zaton an ce sufi a ga mutum da datti da tarin suma aka baya wanke baki ko yana yawan sunkuyawa da abubuwa dai. Misali, wasu suna fassara wannan sufancin kadai shine gyara zuciya. Gyara zuciya kuwa mun sani shine aikin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma wannan al'umma din, ya yi ma wannan al'umma din. Shi sahabbai suka karɓo saƙon abin da sufancin ya kunsa. Musamman shek ya mana tafasiri ne da kashe-kashen sahabbai yake zuwa gida uku, da wanda suke ahlul zahiri, irin su Abu Darda'i da shek ya ba da misali da su, irin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, irin Abu Huraira, ko ka ce Ahlus sufa ma jumla tan wa tafsilan, dukkan su baki ɗaya mutane ne wanda zaka iya cewa hadisai wanda ake mafi yawan hadisan da zaka samu ana karɓuwa suna magana irin waɗannan abubuwan da suke ciki-ciki a cikin addini, to zaka samu daga waɗannan sahabban ne Ahlus sufa. Saboda haka dai a dunkule sufanci ba abin kyama mahangar dukkan malaman musulunci. Ba a fara samu a cikin addinin musulunci wani ya zo ya rubutu ya ce sufanci abu mara kyau ba ne, sai da aka fara samun gurbata, kamar da shek ya faɗa, aka fara samun waɗansu mutane suna zuwa da sunan musulunci suna isar da saƙonnin son zuciyarsu, waɗanda Allah ya ji kan malam, muna tattaunawa da shi a lokacin rasuwan Dr. Hadi akan Ibn Taymiyyah da tasawuf. Doguwan tattaunawa ne, amma dai abin da nake so in faɗi a nan shine a bakinsa na fara jin cewa, tun ban gani a rubuce ba, na fara jin cewa Ibn Taymiyyah bai kyamaci, ina faɗan wannan dan aka da maganar shek da ya kawo na Shamsuddin Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala a ne, cewa Ibn Taymiyyah ba zai kyamaci, bai kyamaci sufanci ba sai da ya fara cin karo da waɗansu cikin almajiran sufanci, ba zan ce malaman sufanci ba, suna zuwa da waɗansu abubuwa wanda suke munana, abubuwa wanda suke addini ba zai karɓa ba. Ya fara cin karo da irin waɗannan abubuwan, sannan ne ya fara tahaddi a kai. Amma za mu ga Ibn Taymiyyah Harrani har littafi ya rubuta a tasawuf wal fuqara, ko littafin shi yana nan duka sananni, ba shi da girma ƙwarai, a tasawuf wal fuqara, ina jin kaman ko al fuqara wa tasawuf, wani abu dai makamancin haka. Kuma za mu ga cikin littafin sa mashhuri shine a Majmu'ul Fatawa nashi, tun daga zaka fara daga wajen irin mujalladi na 9 ko na 10 ne zuwa wajen 11, 12, zaka ga yadda yake ta maganan sufaye da irin su a Sheikh Abdulkadir Jilani, ko yana magana yana cewa idan sufanci, idan irin su, idan sufanci irin na Sidi Abdulkadir Jilani ne, to kuma sufaye ne. To kaga irin wannan duka yana nuna maka idan wani ya zo da sunan da'awa ta tafarkin salaf, da sunan salaf a yanzu wanda suke kira a ce yan salafiya, salaf da sauransu, wannan duka na nakalta daga bakin shi Malam Ahmad, Allah ya kara masa kusanci, cewa in wani ya zo da sunan salaf yana kyamatar sufanci, to ba tafarkin Ibn Taymiyya ya bi ba. Saboda in tafarkin Ibn Taymiyya ya bi, kana iya ce mishi ya ɗauko maka wasiyar da Ibn Taymiyya ya rubuta ta ƙarshe ma almajirinsa Ibn Qayyim. An rufe su tare da Ibn Qayyim a rufewa na ƙarshe da aka yi masa na wanda ya wafati a rufen a sijin, lokacin da shi Ibn Qayyim ya yi irin abin nan na muridi sadiki, ko an kama shehi za a rufe, ya ce a rufe su tare. Daga baya ya ga cewa shehi fa ba a da niyyar sakin shi, ya ce to shi a sake shi, tunda shi dama ba shi da laifi. Ibn Qayyim Jawziya ɗin nan da muka sani, muke karanta rubuce-rubucen shi ko da auro da sauransu, wanda mafi yawan rubuce-rubucen shi ma za ka ga shi dama da yake su asalin su sufaye ne. Abin da ya kawo su da Ibn Taymiyya, wannan shi ma wani dogon tarihi ne zaman kansa yake. To a nan dai.
Ya rubuta masa wasiya. Wannan wasiyar ita ce wasiyar Ibn Taymiyyah na ƙarshe. A wasiyan yana faɗin cewa in na rasu a bisne ni a maƙabiru sufiya. A bisne ni a ina? A maƙabiru sufiya. Duk da malaman wahabiyawa suna cewa wai ai wanda suka karatu cikin su kenan suka san cewa ya rubuta kuma suke da wasiyar, wai ai yayi wasiya a bisne shi a maƙabiru sufiya ne saboda ana aka binne babu shi. Lalle kan wala ya ce ko da Sheikh Bashir ya ce ko da Arni ya ce, kaga da saƙon da yake ciki shine da ya ɗauka sufanci abu maras kyau ne, ba zai ce a kai shi inda babu shi take ba don an kai ta makabir sufiya a Dimishka a Sham. To kaga dai duka wannan isharori ne zuwa ga mene yana nuna mana sufanci wani abu ne mai kyau. A kamar yadda na faɗa a baya, shine rubutun addini. Sufanci kana iya cewa a shugaban ita fa'ifatu sufiya a Junaid al-Baghdadi yake faɗa, ko an tambaye shi aka ce me a tasawuf, ya ce an takuna ma Allah bila alaqa. An takuna ma Allah bila alaqa, ya zama kai tsaye kake tare da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ba ka haɗa masa kowanne irin mahaɗi. Wannan shine sufanci. Ka karkaɗe zuciyarka daga barin ganin wani Allah, shirkul akbar ne, shirkul khafi, shirkul asgar, da dukkan wani nau'in damuwa da zai iya damuwar zuciyarka ya raba ka tsakaninka da Allah, ya zama a ka kau da wannan. Ɗaya daga cikin magabata shine Sheikh Az-Zarruq, sananne ne shi ma cikin malamin musulunci. Aka tambaye shi aka ce me sufanci, ya ce sidqu tawajjuh ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sidqu tawajjuh ila Allah subhanahu wa ta'ala. Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sahibu tariqati, ko aka ce mishi, ya ce sufanci shine ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi min haythu yarda la min haythu tarda anta. Ko ka kwatanta bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ya ce kai kawai kai, abin da ya ce ka bari. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sufanci kenan. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Sufanci kenan. Saboda kadai an ce maka menene sufanci, ka ce addinin musulunci, ko kuma ka ce na ukun addinin musulunci, wato na ukun addini da Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addini ko al-islam, iman, ihsan, ko duka ya bashi ya gaya masa. Da ya zo al-ihsan sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ai an takuna ma Allah bila, takuna ma Allah bila alaqa. Saboda haka kawai kana iya cewa sufanci shine al-ihsan wanda ya zo a hadisu Jibril, hadisin da malaman hadisi suke kiran shi da hadisu Jibril. Wannan kuma ta'arifat ne suna cikin wanda na faɗa guda sama da 2000 da malamai suka yi. Saboda haka dai a jumla babu wani malamin musulunci wadda duniyar addini ta yadda wannan malami ne wanda ya ce sufanci abu maras kyau ne, babu shi. Kowa yana ƙoƙarin ya ga ta ina zai kalli sufancin ya yi masa gurbi fil kitabi wa sunna, ko kawo ayoyi. Wannan ya ce abin da ake kira shine tazkiyatun nafsi, wannan ya ce abin da ake kira shine a ƙara samun kusanci da Allah, taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa dai yana da gwargwadon yadda zai kalla, da gwargwadon ta'arifin da zai ba da, da gwargwadon ta'arifin da zai ba da. Allah ya saka wa Sheikh Shatima al-Miskin da alkhairi da ya gabatar mana da wannan jawabi cikin 'yan mintoci wanda ya kunshe, kuma dama tana ake gane malami, ko suna cewa wai alkalamu idza kathura yanqudu ba'dahu ba'dan. In magana yayi yawa ta cika aka fiye surutu da itinabi sai ta kwance juna. Amma a zo cikin gwanin cewa malami shine ya zo cikin 'yan mintuna ya baka saƙon da ake so a isar, saƙon da kai kuma zaka je kai ta tahlili da tafsiri cikin abubuwan da aka gabatar. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ma kuma da yake wakilci ne, wakilcin ma na ishrafi ba na ta'aliki ba. Sannan kuma ko ina dama da hagu na shehunnai na ne, musamman shehi na Sheikh Muhammadu Bashir, wanda saƙon su muke karɓa mu ma muke isarwa. In kila fiye bi sunan dhanni ma kila in Shehu Dan Fodiyo ne ko fa mawjatun ana min amwaji Jibrila.
Haka dai, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na ji an ce akwai wanda za su yi tambayoyi ma shi Sheikh. Na san mutane sun shishirya domin gabatar da tambayoyi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Kun ji dai yadda al'amuran suke gudana, alhamdulillah, ala basirati. Shi wanda ya gabatar da faifa, alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa, ya gabatar a cikin takaitawa a tuka. Kamar yadda Shehu ke gaya mana a wurin tafsiri, nan da ya fara tafsirin Fatiha, ya ce in ka san Alƙur'ani, Rahmanir Rahim zai karantar da kai Fatiha gaba ɗaya. In ka sa wani gilashi, to a Fatiha kuma kai Bakara duka. Da za ka shiga Bakara, Bakara kuma sai ta karantar da kai dukkan Alƙur'ani. Saboda haka kaga waɗannan maganganu nasu, idan abubuwan da ya faɗa cikin takaitaccen lokacin nan yanzu wata nukta ne a ciki, Shehu Malam Mustapha shi kuma ya ɗauka ya dinga yaɗawa. To da za a yi ta yin haka, wannan magana sai ta kai har alfajir ya keto ba a ƙare bayanin waɗannan gwalagwalan kalmomi da sai da Sheikh Shatima Sheikh Almiskin ya gabatar mana ba. Sai dai muna godiya, muna sake faɗa da Fulatanci, muna faɗa da Barbanci, godingina, askiringina, Allah ya saka da alheri. Mi yetti, Allah barkiɗin, Allah windu baraji. Allah ya saka da alheri. Hakika mun gode, mun gode, mun gode. Kamar yadda aka faɗa, akwai baitoci waɗanda aka rubuta. Ɗazu shugaban zama a Sayyid Muhammad Makki, wanda ya zo daga Muri, ya gabatar da wato shugabancin zama na yamma, aka ce akwai baitocin da ya rubuta wa Maulana Sheikh cewa za a karanta su, lokaci ya ƙure. Don haka yanzu kafin baitoci za mu so a fara karantawa, ko da ba su ƙare ba, ko shafi biyu ko uku ba, aƙalla ina ganin za su kai 100 ko za su fi ko za su ɗora. To za mu so a karanta ko da baiti 10 ko 15 ko zuwa 20, sai mu kai ga da yake da su. Muhammad Shatima, Sayyidi Shatima zai amsa, da waɗanda Sayyidi Mustapha Adinga zai amsa, da waɗanda shi ya malam zai nuna wanda zai amsa, domin faifofin da aka ba samu lokaci na amsa tambayoyin ba. Na haka tambayoyin wani ba kai tsaye zuwa wannan faifa ne na shi Sayyidi Shatima ba. To amma da yake shi baharun ne la sahila lahu, na haka duk abin da aka kai masa na tabbatar da za a samu kyakkyawan amsa. A cikin tawagarsa waɗanda ya taho da su mutane kamar Sayyid Baba Gwani Tijjani Umar, akwai Sayyid Muhammad Alhaji Musa, akwai Sayyid Muhammad Wadi, sannan akwai Sayyid Sharif Bakki. Na faɗa daidai? Ko ya daidai in na faɗa ba daidai ba? Farcin nawa kaɗan ne, bai wuce na wanda ake san mahura in ya je alaro ya ɗan samu wani abu ba. In kuma na faɗa daidai, to daga abin da kuka rubuta ne daga Allah. Akwai na ƙarshe a Sayyid Alhaji Mali, sannan akwai wani ɗan ko ya nuna kan wani ɗan gida a nan, shi ma Babarbaren Shehu ne, kullum a gida ba. Ko kun gan shi da dara kusa da Sayyid Fati? Kun gan shi ko kun san shi ma? To mun daɗe ba mu ganka ba. Na? To ai sunan sa yana ciki, amma na mayyaze shi ne shi saboda wannan, saboda a gane shi. Kuma yanzu ya ce mana kwana 5 zai yi, Shehu zai ƙara maka 15, sai ka yi 20 kamar garin nan. Ya karanta mana baitocin da aka rubuta saboda lokaci. Ka zo ka fara iya inda muka tsaye da kai, minti 2, 3, 4, 5. Walillahi alhamdu. Awwal ya shirya tambayoyi, ya zo ya karanta su saboda wani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنفس الذخائر في مدح وذكر ما للشيخ الطاهر Usman Bauchi من المناقب والمآثر لأفقر العبيد إلى الله الملك حبيب حسن المكي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. كنه إلى القمر المنير الشيخ الشيوخ الماهر، كنه إلى القرآن في أرض مشى بأوامر، حاوي علوم الأول وكذا أسد الإله بأرضه بسطوا بكل مناكر، أسد الإله في الفلا يحمي الشبل بزواجر، سيف الإله الباتر عنق الكوافر منكر، هو خاصة الله وأهل الله يوم آسر، وهو الرياض المغدق فانعم به، فانعم بغيث حامر. ولسان فيضة شيخنا برهام ماده منذر، حامي لها بلسانه وكذا بمقفل سائر. وبكم خوارجنا الجدد قد قطعوا ببواتر، وبكم خوارجنا الجدد قد قطعوا ببواتر، ما أسسوه مهدم بكرامة من طاهر. نبه الكلاب لا يرد شمس السماء يا جابري، حاربت كل زنادقة جاءوا بكل محاضر. تخشى الملوك مقامكم رعبا لهيبة طاهر. الله تخشى الملوك مقامكم رعبا لهيبة طاهر. الله طهر قلبكم ولسانكم يا مفخري، أحيا الإله قلوبكم بمعارف وسرائر. أنتم غمام ماطر يمدد ببحر زاخر، أنت المنى والأمدة ذيل محكك جابر. لكم التصرف في الورى بالفيضة يا مفخري، ووزير صاحب فيضة قد فزت منه بجوهر، وبفيضة وبنفقة كلا بسر باهر. هذا كسر لسانه أبطل وله عليه حلاوة وطلاقة بالجوهر. إن النبوة أدرجت في جنبكم ببشائر، وهو النبي بلا شريعة لا بوحي أوامر. هو ملهم بحقائق ومحدث بسرائر، هو حامل أي راية الإسلام هام ظواهر، ذو حجة وكرامة وعجائب ومفاخر. شمس الهدى ما أفل، أفل القمر بالجابر. علم الهدى لمن اهتدى مصباحنا ومحرر. يتأول القرآن بالقرآن مأثور دري، وبحكمة وبأمثل تقريب فهم الخاسر. آني به الشيخ طوى في بوش شيخ الطاهر، هو شيخ منذ شبابه، شيخ الطريقة جابر، شيخ الشريعة والحقيقة فوق كل أخائر، شيخ تقي طاهر القلب وقالب نير. هذاك سر لسانه أبدلت حجة منكر، وأنلت منه حماية فوق الإدا وكوافر، ورقيت أعلى مكانة فوق الكبار. ولكم مناقب جمة لا تنتهي بخناصر، ولذا أقر بفضلكم كل الإدا وكوافر. اللهم صل على. ومتى تخلف سالك عنكم يبوء بقاصر، من لم يفز بلقائكم فأدله موت قابر. زن لست على بشائري أو لي شيخ فوق أكابري. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Yanzu ma ta yi daɗi. Yanzu ma ta yi daɗi, alhamdulillahi, mun gode. Shi ne Sayyid Mahmud mu daga Jalingo, abokin tafiyar shi Khalifa da suka gabatar da faifa ɗazu da yamma, da kuma shugabancin da shi a Sayyid Muhammad Al-Makki, tsohon shugaban hukumar jin daɗin alhazai, wato sakataren hukumar jin daɗin alhazai na jihar Taraba.